Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan First Step kashi na 5. Darussan da suke koya muku Turanci tun daga matakin ba ku san komai ba ko kuma ba ku iya komai a Turanci ba har izuwa inda za ku fara magana da Turanci. Don haka waɗannan darussan bi da bi ne, daga na farko inda muke koyar da kalaman farko a cikin Turanci zuwa kashi na biyu, uku har zuwa na huɗu, inda har muka iya yin tambaya ko kuma muka koyi yadda ake yin tambaya bayan kayi bayani. Wannan darasi kuma za mu koyar da jimlolin nan da muka koya a kashi na huɗu, mu sa su zama jimlolin da suke cewa a'a. Ma'ana, in a kashi na huɗu mun koyi tambaya, wannan darasi kuma na biyar za mu koyi yadda za mu ce ba haka abin yake ba. A darasin na huɗu muka ce muna zuwa, yanzu kuma za mu koyi cewa ba ma zuwa, ko kuma muna wanki a kashi na huɗu, yau kuma za mu koyi ba ma wanki. Haka kuma a baya wanki, ba ta wanki, kamar yadda muka saba. Ba tare bata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. A darasin da ya gabata muka ce "I am washing". A misali muka ce wannan yana nufin ina wanki. Amma muka ce dole sai ka masa ɗigo a nan. Sannan muka ce za ka iya mai da wannan jimla ta koma tambaya ta hanyar kawai sa wannan am ɗin ka fara rubutun da shi, sannan ka biyo da wannan I. Sai mu ce "Am I washing?" Ma'ana fassara shi ne, wai shin wanki nake? Duk da cewa a magana in ka faɗi haka ba wani ma'anar kirki ba ne, misali ba za ka tambayi kanka da kanka ba, amma domin mu fahimci yadda abun yake muna bin waɗannan daga I har zuwa they domin mu fahimci abun yadda ya dace. Idan muka yi irin jimla mai tambaya, mu tuna nan dole mu sa alamar tambaya, ko kuma in ce mu riƙa tunawa alamar tambaya dole mu sa ta a ƙarshen jimlar ta kasance ta tambaya. Haka mun yi wa sauran duka. Idan kana son ƙarin bayani akan yadda ake mai da jimloli su koma tambaya, ka ga darasi na hudun wannan jerin darussa, ko kuma in ce jerin darussan nan. A domacin duk wani abin da muka koyar a darasi na huɗu ba za mu maimaita shi ba a nan, don haka muna ɗaukan mai sauraron wannan darasi duka ya ga darasi na hudun wannan ko kuma wanda yake bayan wannan. Don haka bari mu je kai tsaye. In har kana iya yin bayani ka ce "I am coming" kamar haka. Idan ka ce "I am coming", wannan jimla ce wacce muka koya tun a kashi na uku zuwa na huɗu. Ma'ana ina zuwa, sai mu sa alamar a ɗigo a nan. Wannan jimla, jimla ce wacce take a matsayin jimlar bayani. Ma'ana a Turanci, ko kuma in ce jimloli an kasafa su, ko kuma in ce za a iya kasafa su kashi uku. Jimla ta farko jimlar bayani, bayanin ma kuma mai cewa e, kamar nan mun ce muna yin abun, to muna ɗaukan shi a matsayin bayani positive. Idan aka ce abu positive haka, wannan kalma duk da cewa ba mu yi zurfi sosai ba, amma aka ce positive ana nufin abu kamar in ce plus, ma'ana plus kamar irin kan battery. In ka san kan battery akwai mai plus, akwai mai minus. So idan muka ɗauki jimla muka ce ai wannan jimlar a positive ce, so muna nufin jimla ce da take ba da daman ayi ko kuma tana bayani akan ana yin abun. Idan muka ɗauki jimla wacce take negative, idan muka ce negative shi kuma muna nufin a akasin positive. Ma'ana ga yadda ake rubutawa, za ka ce negative. So haka rubutun yake, yana nufin jimla ce. Misali mun yi amfani da wannan ko kuma ce waɗannan kalamai a cikin English, muna nufin jimloli waɗanda suke nuna a'a. Positive jimla mai nuna e, ma'ana ana yin abun. Negative kuma jimla mai nuna ba a yin abun. Sannan na uku ita ce jimlar da take nuna tambaya. Ma'ana A jimlolin da muka yi a baya su ne jimlolin da suke tambaya, ma'ana waɗanda muka yi a darasi na huɗu mun yi jimloli masu tambaya. Masu tambaya ana gaya mishi interrogative sentence, ma'ana ana ce musu interrogative sentence, ma'ana jimloli ne masu ɗauke da alamar tambaya. Don haka interrogative sentence duka jimloli ne masu tambaya. To don haka yanzu muna da jimloli kashi uku kenan da za mu riƙa koyarwa daga yanzu zuwa gaba. Na farko ita ce, ko kuma in ce su ne jimloli da suke zuwa jimloli masu bayani. Bayanin e da kuma bayanin a'a, sannan ga tambaya. Jimloli kashi uku. Waɗannan duka jimloli ne masu bayani. Amma ɗaya na ƙarshen nan, ma'ana interrogative sentence, jimloli ne da suke ɗauke da tambaya. Don haka su waɗannan jimloli masu ɗauke da bayani ko kuma inda suke bayani a cikin jimla suna ƙarewa ne da ɗigo ƙarshensu. Duka ɗigo za a sa musu ƙarshe, amma shi wannan mai ɗauke da tambaya za mu yi alamar tambaya shi ne ke ƙarewa da shi, ko kuma su waɗannan jimlolin suna ƙarewa da alamar tambaya. Wannan abu mai mahimmancin da ya kamata mu riƙe ne. Misali yanzu sai in ce maka ka yi min form negative sentence, ma'ana da Allah ƙirƙiri sabuwar jimla, ko kuma in ce ka yi jimlar da take nufin a'a, ko kuma in ce maka ka yi jimlar da take nufin a, ma'ana positive sentence. Amma dukansu jimloli ne da ake ce musu affirmative sentence, ko kuma in ce jimlolin da suke nuna bayani. Za a iya bayani kashi biyu, ko a ce e ko a ce a'a. To a darussan da muka yi mun yi bayani farko ma, darasin farko zuwa na huɗu mun yi bayani ne akan positive sentence. A na hudun kuma muka ƙara da interrogative sentence, ma'ana mai tambaya. So yanzu muna so mu ga menene negative sentence a cikin wannan darasi. To wannan wani irin jimla? Wannan jimla positive sentence ce, ma'ana tana bayani ne akan cewa lallai ana zuwa, ma'ana ni ne nake ma zuwan, ina zuwa. Sai mu ce positive sentence. Yadda za ka yi interrogative sentence, kamar yadda muka koya darasi na huɗu, muka ce za ka ɗauko wannan am ka fara da shi a farko, sai ka ce am, sai ka ce I coming. Shin ina zuwa? Nan alamar tambaya ya nuna kenan a interrogative sentence. To in muka duba da kyau za mu ga cewa fa daga nan ne, ma'ana daga wannan jimlar, ko kuma in ce daga jimlar da take bayanin nan ne muka haifar da wannan jimla da take tambaya. So yanzu abin da za mu shi ne muna so mu haifar da wata jimlar daga wannan jimla ɗin, amma ta zama jimlar da take cewa a'a. Yaya za mu yi haka? Yana da matuƙar sauƙi. Za mu yi amfani da wata kalma ce da ake ce mata, ko kuma da ake rubuta ta haka. Wannan kalmar tana ana kiranta ko kuma fassara shine a'a a Hausa. Yadda ake kiranta a Turanci kuma shine not. Za mu ce not. In na rubuta wannan, na ce, na rubuta wannan ina nufin na ce maka a'a kenan, ko kuma in ce not. To don haka yanzu zan ɗauki wannan jimla ɗin in ƙara a kan jimlar da take bayani, sai ya zama kwata-kwata abin da aka faɗa a cikin jimlar da ke da bayani tun kafin mu sa wannan not ɗin ya zama akasinsa. Ma'ana in jimlar farko tana nan tana bayani, sai kuma ka zo ka ƙara mata wannan not, so bayani da take a farko yanzu zai canza zuwa akasin abin da take faɗa ɗin. Misali a nan da muka ce I am coming, misali mun zo mun ce I am coming a nan. Idan ina so in ce, a misali mu fassara shi tukuna, mu ce I am coming yana nufin ina zuwa. Idan kuma ina so in ce ba na zuwa, kawai zan yi amfani da wannan not ɗin ne a wurin. Kawai sai in ce I am, sai in zo daidai wannan wuri sai in sa not a wurin. Sai in ce I am not. Idan na rubuta wannan farko lokacin da ba not mun ce ina zuwa. Yanzu da not ya shigo wurin yana nufin ba na zuwa. Ashe ka gane? Zan iya zuwa in ce a farko sai in ɗauki I am, sai in ce washing.
Ma'ana ina wanki, sai in yi ɗigo, ma'ana alamar bayani. Bayanin kuma positive ne. Idan ina so in nuna bayanin negative, ma'ana in ce a'a, ba na yin wannan, sai in zo wannan wuri, ma'ana daidai wannan wurin za ka zo ka sa kalmar not. Kana sawa jimlar farko haka tana nufin ina wanki. Da zarar mun sa not ɗin a nan kuma yana nufin ba na wanki. Yana da sauƙi sosai, sai dai idan ka kai hankalinka wani wuri zai baka wahala. To, abun da yake wahalar da mutane, misali ka gane ɗin, inda mutane suke samun matsala shine maimakon su tuna kullum za su riƙa sa shi a wannan wuri, sai ka ga wata rana sun zo sun sa shi a wannan wuri. Da ka sa shi a wannan wuri, an san lallai baka san ma me kake yi ba ko kuma baka iya maganan ba. Don haka amfani da shi bai da wahala, sai dai sanin inda ya kamata ya tsaya yana da matuƙar wahala. To, bari in ba mu misalai. Zan zo in ce maka I am, sai in ƙarasa da cooking. Idan na ƙarasa da wannan cooking haka, ma'ana na ce ina girki, sai in sa not a cikin wannan jimla ta hanyar cewa I, ko kuma in zo in ce bari in ƙarasa rubutun nan a gefe, sai in ce I am not, ko kuma in shi not cooking. Wannan yana nufin ba na girki. To, amma abu mai muhimmanci shine a nan shi ma yana matsayin ɗigo ne kawai, ba question mark ba ne. Da haka yanzu ina da hanyoyi biyu da zan gane kuskurenka ko kuma in iya gane ba ka yi abun nan daidai ba. Na farko, zan iya duba ka sa not ɗin nan inda ya dace, sannan zan duba nan ka yi ɗigo ko babu, sannan ɗigon shi ka sa ko kuma ka sa question mark. Duka hanyoyi biyu ne da zan iya gane abun da ka yi a kuskure ko babu, ko kuma in ce waɗannan su ne kuskuren da mutane da yawa suke iya yi ko kuma in ce sukan aikata. Don haka yanzu in har ka fahimci wannan, ashe kana iya yi da he, sai ka zo ka ce he is, sai ka ce working. Idan aka ce working, ana nufin aiki, ma'ana yana aiki. Yanzu mun ƙara samun wata sabuwar kalma kenan. So he is working, ma'ana yana aiki. Wannan jimlar jimla ce da take bayani kuma positive sentence ce, ma'ana jimlar da take bayanin ana yin abu ne. Domin ce in mai da wannan positive sentence zuwa negative sentence, kawai ina buƙata ne in zo in sa not a wannan wuri. Da zarar na sa not, sai ya zama sam abun da aka faɗa farko yanzu akasinsa ne, ma'ana bana, ok, baya aiki. A lokacin da babu not, misali a haka, an ce yana aiki. Idan kuma na zo na sa not, yana nufin baya aiki. Yana aiki, baya aiki, bambancin not ne kawai. Wannan shi yasa ya zama dole ka riƙe wannan. Bari mu ci gaba da nuna mana wasu. Na farko, ko kuma ce na gaba, akwai she. Misali mu ce she is working, tana aiki. She is working, tana aiki. Zan iya zuwa in ce she is not working, ma'ana ba ta aiki. Haka sauran ma zan iya zuwa in ce we are, sai in ce not working. So wannan idan kaman kana cikin group namu na WhatsApp, za mu iya zuwa baka jimloli haka, sai mu ce waɗannan jimlolin nan wani irin jimloli ne, ko kuma ce waɗanne irin jimloli ne, positive ne ko negative ne? Sannan in negative ne, ka mai da su positive. Shin za ka iya waɗannan ko kuma haka ɗin zai sa ka saba da abun sosai.
Don haka yana da kyau ka ba wa kanka exercise da yawa kafin ma ka shigo group namu sosai, ko kuma kafin ka gana group ɗin sosai. Wasu jimlolin kuma su ne kamar mu ce they are, sai mu ce not, mu sa shi kala daban domin ya nuna ko kuma mu nuna shi daban. They are not working, ma'ana ba sa aiki, sai mu sa ɗigo. Wannan duka jimlolin yanzu muna sa musu ɗigo. Bambancin positive, ma'ana abun da ake yi, da kuma negative sentence. Positive sentence da negative sentence, bambancin su kawai positive ɗin ba shi da not, negative ne yake da wannan not ɗin. Sannan ma'anar sun kamar wannan yayi a gabas, wannan kuma yayi yamma, ma'ana hannun riga suke. Idan positive ya ce ana yi, negative yana nufin ba a yi. Wannan shi ne. Kuma abin da suke faɗa ake yi da ba a yi ɗin duka ɗaya ne. Idan aka ce nan babu not ɗin, zai zama suna aiki. Da muka sa not yanzu kuma ya ce ba sa aiki. Ba zai yi wai don ka sa not ɗin farkon jimlar, misali mu cire wannan not ɗin, muka ce suna aiki, a haka yana nufin suna aiki. To ba wai daga ka zo ka introducing ko kuma ka zo ka sa not ɗin zai canza ma'anar, za ka ce ba sa tafiya ba. A'a, wannan yadda aka faɗa a positive sentence ɗin kawai za ka juya ta baya ka nuna ba a yin abun da aka faɗa ɗin. Zuwa yanzu ina fatan ka ɗau haske kuma ka gane ya za a yi negative sentence, ma'ana jimlolin da suke nuna a'a. To, abin da za mu yi a darasi na gaba shine za mu yi tambaya mu ba da ansa. Misali, za mu yi tambayan farko, tunda mun gane yanzu jimloli muna iya yin su kashi uku: akwai mai tambaya, akwai mai bayani, akwai kuma mai bayanin a'a. Misali, idan mai tambaya, ko kuma bari mu fara da mai bayani, sai mu ce I am coming, ma'ana ina zuwa. Za mu yi mai tambaya a matsayin am I coming? Ya nai wannan kawai na juya wannan ne na kawo nan, shi kuma wannan na dawo da shi farko. Don haka sai ya zama a tambaya. Don haka kuma dole na ƙare da question mark, wannan kuma yana nan da ɗigo. Sannan jimlar take nuna a'a ita kuma za ta zo ta ce I am, a tsakanin nan sai mu sa not, sai mu ce coming, ma'ana ba na zuwa. Yanzu mun haɗa jimloli kashi uku. Abin da za mu yi a darasi na gaba shine za mu fara tambaya, mu ce mu fara da wannan tambaya, sai mu ce am I coming? Shin ina zuwa? Sai tambaya wannan shine tambaya, sai kuma jimla ta gaba sai ta biyo ta cewa yes, I am coming, eh, ina zuwa. Wata amsar kuma ta ce no, I am not coming, a'a, ba na zuwa. Ma'ana tambaya, sai kuma muka ce eh, ana zuwa, nan a'a, ba a zuwa. Abin da za mu yi kenan a darasi na gaba. Duk da cewa ba wani ma'anan kirki zai bayar ba, misali tunda abun ya nuna kana tambayar kanka ne, ba koyaushe mutum yake tambayar kansa ba. To amma idan muka zo kan he da she da they, za su zama, ko kuma in ce za su ba da ma'ana yadda ake da buƙata, ko kuma yadda za a fahimta da kyau. Don haka da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai kuma exercise. Bari mu baka abin da za ka yi wanda zai ɗan taimake ka ka san ko kuma ka ƙara fahimtar waɗannan abubuwa, shine exercise. Ga exercise ɗin nan kamar haka. Na farko, running, ma'ana gudu. Sannan sleeping, ma'ana bacci. Sannan reading, karatu. Farming, noma. Driving, tuƙi. Ka yi amfani da waɗannan kalamai ka yi jimloli kashi uku. Na farko, ka yi jimla wacce take a jimlar bayani, kuma bayanin e ana yi. Ma'ana inda gudu ne sai ka zo ka ce ina gudu, ka ce yana gudu, tana gudu, suna gudu, har ka je wurin Na ƙarshe. Sannan sleeping na nufin bacci, kamar ka ce ina bacci, tana bacci, har zuwa they, guda shida kenan. Sannan kuma ka zo wurin reading, ma'ana karatu. Ina karatu, misali aka ce ina karatu, tana karatu. Waɗannan duka jimlolin bayani ne. Har ka zo wurin driving, tuƙi. Sai kuma ka koma baya, ka zo ka fara jimloli masu tambaya. Shin ina karatu? Misali in mun fara da running nan, sai mu ce shin ina gudu, shin ina bacci, shin ina karatu, shin ina noma, shin ina tuƙi. Sannan kuma ka zo ka yi rufe da jimla ta ƙarshe wacce take jimlar nufin a'a, ba a yi. Ma'ana sai ka zo ka ce baka gudu, baka bacci, baka karatu, baka noma, baka misali driving. Kada ka manta, ba iya da I za ka yi ba, za ka yi na baka, ka yi baya, ka yi bashi, misali bata, ka yi kuma basu, kamar yadda muka yi a misalan baya. Idan ka yi hakan, za ka rubuta mana shi a comment section ƙarƙashin wannan darasin, ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com, ko kuma ka sa mana shi a cikin group namu na WhatsApp a inda kai registration. Mun gode har kullum. Idan kana so ka yi registration, za ka amfani da wannan number 081 28 14 18 16. Waɗannan su ne nambobin. Kai mana magana ta WhatsApp. So da wannan ne muka kawo ƙarshe wannan darasi ma New Science School. Har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun ga exercise naku.